A yau muke kawo muku wani labari wanda kullum sai ya faru a wannan duniyar. Wani magidanci ne ya dawo daga aiki a gajiye, yana shiga ɗaki sai idonsa ya gane masa abin da ya fi komai baƙin ciki a wannan duniyar. Wato ya kama matar shi da yaronsa, ma'ana mai yi mishi aikace-aikace. Ƙalubale gare ku magidanta, bai kamata ka kawo baligi a cikin gidanka ba da suna aikace-aikace, ko kuma ka ce ka kawo almajirin gida, saboda daga ƙarshe abun da zai iya faruwa zai iya tarwatsa maka rayuwarka. Ku saurari wannan labarin. An rawaito wannan magidanci bai ce musu uffam ba, kawai ya fita daga cikin ɗakin nashi cikin hanzari da tashin hankali da kuma firgici. An bayyana matar ta san halin shi, idan ya shiga irin wannan yanayi zai iya yin kisa. Nan da nan cikin muryar tsoratarwa ta ce wa wannan kwarton da ya yi tsalle ya dira ƙasa daga saman bene. Wanda ya kasance wannan bene hawa biyu ne, wanda ba kowa ba ne zai dira ya sauka lafiya ba tare da ya saba dirar ba, ko daman ya ƙware kan durowa daga saman bene. Wannan kwarto ya yi wa matar gardama. Wannan kwarto ya yi wa matar gardama sau kusan uku, da ya ji alamun wannan mai gidan nashi wani abu yake nema. Bai tsaya ƙara wani lokaci ba, ya ɗauki maganar wannan matar ya dawo da baya baya domin dira daga saman wannan bene mai hawa biyu ƙasa. Dirarsa ke da wuya ya samu kariya biyu a ƙafa da tsagewar ƙashi a hannu, sannan ya yi mummunan rauni a saman kanshi.